Yau bari in baku misalin dalilin da yasa na ce addu'a ba ta maganin matsalar mota, ko karatun Ƙur'ani baya maganin matsalar mota, ko ka ɗauko mai tsubbu ko ka ɗauko wani abu. Wannan motar da kuke gani mun mata aikin inji ne, inda crankshaft ɗinta yake ƙara, muka buɗe aka yi mata overhauling. Bayan an gama mun tada ita, ta tashi lafiya lau, ta fara steaming, aka kashe aka ɗaura sauran kaya. Bayan an gama ɗaura sauran kaya aka tada mota, da ta fara steaming sai kawai ta kama rawa. Injin ɗin ya kama shaking. Aka sa kwamfuta aka duba, ta nuna VVTi ne matsalan. Muka cire VVTi muka yi service ɗin shi aka mayar, matsala the same thing. Aka cire VVTi ɗin nan aka kawo wani, matsala the same thing. Muka yi iya yinmu, motar nan ta ƙiya. Daga ƙarshe aka kira specialist a kanta wanda su Nissan kawai suke gyara. Suka zo su ma suka hau. Suka yi iya yinsu, aka buɗe engine cover, aka duba setting valve lifter lafiya lau, aka duba sensor ɗin shi lafiya lau, aka duba control ɗin shi lafiya lau. Daga ƙarshe aka ma motar reprogramming. Matsala bai wuce ba. Suka yi suka yi suka gaji suka bari, su ma suka wuce. A ƙarshe daga ƙarshe abin da muka yi shine gaba ɗaya muka taru akan motan. Duka aikin da muke da shi saura na gareji aka bari. Kun ga ga wannan aikin, ni ina haɗa wannan ne, akwai wani yana ɗaura wannan, akwai sauran aiki a ciki. So da boss ɗinmu da ni da abokin aikina guda, dukkanmu muka zo muka taru akan motar nan. Kowa ya ci gaba, kowa ya sauke basiran da Allah ya bashi. Kun san daga ƙarshe menene matsalan? Wayan VVTi ɗin ne suka fashe suka haɗe wuri ɗaya, suna partial contact, wanda shi ne ya kawo wannan matsala. Kun san duk lokacin da VVTi ya yi failing, timing yana sauka daga position ɗin shi, wanda dalilin haka zai sa injin ya dinga rawa, mota ba za ta yi aiki da kyau ba. Da muka gano wannan aka yi sellotaping wayan aka haɗa komai, mota ta yi aiki lafiya lau. To tambaya na a nan shine, shin da a ce Ƙur'ani aka ɗauko aka karanta ma motan nan, matsalan zai warware? Ko idan da a ce addu'o'i aka zauna aka ci gaba da yi mata, matsalan zai warware? A'a. Ni ba na ce addu'a ba ta maganin matsala ba ne. Idan ka yi addu'a za ka fuskanci matsalanka, sai Allah ya baka hanyar da za ka bi ka warware matsala. Amma ba wai addu'a ne kawai za ka yi ka jira motan za ta haɗa kanta ba. Ba karatun Ƙur'ani ne za ka yi ma motan matsalan ya warware ba. A'a, dole ka bincika maganin matsalan. Idan kai kai ta gagare ka, sai ka nemi wanda ya fi ka ilimi a kai ka ba shi, shi ma ya yi. Wannan shi ne manufana kuma wannan shi ne gaskiya. Shi ya sa na ce addu'a ko karatun Ƙur'ani baya maganin matsala. In ka karanta ko in ka yi addu'an, kai za ka fuskanci matsalanka. In kai ta gagare ka, ka nemo wani wanda ya fi ka sani ya warware maka matsalanka. Wannan ba wai ina yi da AI engineer kaɗai ba ne, a'a, saƙo ne ga har 'yan uwana kanikawa gaba ɗaya na duk duniya, wa'anda idan matsala ta rikice musu suke irin wannan tunanin. Babana, in kai kai ta gagare ka, nemi wanda ya fi ka ilimi a kai. Akwai mutane da dama wanda a inda nike nan idan na yi abu ya gagare ni nakan kira su. A kan TikTok ɗin nan Engineer Ishaqa yana nan. Akwai mutane da yawa wanda in wani abu ya faru da ni, in na ga ta gagare ni, nakan kira su in ce to kun ji halin da nake ciki. Ya kuke gani? Kun taɓa experiencing irin wannan abun? Duk iliminka, duk iya ƙurewanka akan gyaran mota, babana, akwai lokacin da fa sai wani abu ya gagare ka. Duk iya iyawanka baka isa ka ce wai mota ba ta iya baka ciwon kai ba. Akwai ciwon kan da in ta zo za ka ga baka taɓa ganin irin shi ba. Kuma ƙaramin abu ne da baka taɓa lissafi ba. Duk basiranka, duk ƙwarewanka, duk iyawanka, wallahi wani lokaci sai ta baka ciwon kai. Kamar ɗan adam ne, akwai lokacin da za ku ga ciwo ya kama mutum ya ta yawo asibiti iri-iri a rasa gano kan ciwon. Wani lokaci kuma sai a je a samu wani mai magani wanda shi bai ma taɓa zuwa ya koyi ilimin asibitin ba, kuma sai ya bashi magani ya warware. To haka mota take. In baka yarda da wannan ba kana ruwa. Yawwa. Idan an yi addu'a sai an yi aiki. A duba a ga meye ya kamata a yi bayan an yi addu'an, ba wai addu'a kaɗai ba. Wannan shi ne, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi.